Digital Imam Online, haske ga al'umma. Digital Imam Online, haske ga al'umma.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الله الأمين، سيد الأولين والآخرين، وإمام المتقين، وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 15 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya yi daidai da 5 ko 4 ga watan 3, miladiya 2026. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba a cikin wannan wata mai albarka. Muna cikin Suratul An'am, aya na 144. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طائم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. Allah ta'ala ya ce cikin duk abubuwan nan da mushrikai suke haramta ma kansu na abin da Allah ya halatta musu, ka faɗa musu ya Rasulallah, cikin abin da Allah ya mun wahayi ban samu wani abu cikin abin da Allah ya halatta ma wani mai ci wanda zai ci na daga nau'o'in nama, sai dai idan ya zamo macecce ne ko jini ne wanda yake tsartuwa ko kuma naman alade ne, to wannan dukansu dauɗa ne, ko kuma fasikanci ne da aka yanka da sunan wanda ba Allah ba. Amma wanda buƙata wato ya kai shi zuwa ga cin wani abu cikin abubuwan da Allah ya haramta, ba yana mai zalunci ko yana mai ƙetare iyaka ba, to lallai Ubangijinka mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne. A wannan aya, kamar yadda jiya mun fassara wannan aya, mun yi bayanin akwai abubuwan da suka shafi hukunce-hukunce na abin da Allah ya halalta na daga nama da kuma abin da Allah Ubangiji ya haramta. Allah Ubangiji, mun san manzon Allah shine wanda Allah yake shar'anta shari'a a hannunsa. Shi yasa duk abin da mutum zai faɗa wanda ba wahayi aka masa ba, ba manzo ba ne ya zo da wannan abin, to kamar mutum ya yi itida'i ne kuma ya yi iftira'i ma Allah, ya yi taƙawuli a kan Allah, ya faɗa abin da Allah Ubangiji bai faɗa ba. Shi yasa manzon Allah ma ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya, cikin abin da aka yi mun wahayi. Ma'ana idan ba an mun wahayi ba, ni ma ba na faɗin komai sai abin da Allah Ubangiji ya mun wahayi. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, baya yin furuci akan son rai sai abin da aka yi masa wahayi daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka a cikin abubuwan da Ƙur'ani ya ambata, ya ambata mana waɗannan nau'o'i wanda na faɗa mana ga wasu shashi nan a cikin Suratul An'am, wanda tun a garin Makka Allah Ubangiji ya haramta su, ga kuma wasu shashi can a cikin Suratul Ma'ida wanda a garin Madina kuma aka haɗa da su, wanda muka karanta cikin Suratul Ma'ida kenan, sai suka zamanto guda 10 ko guda 11 ko 12. To sannan kuma akwai abin da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya zo ya faɗi haramcin cin waɗannan abubuwan, shine kaman wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an akli kulli zinabin, manzan Allah ya hana a cin duk wani dabba mai fiƙa ko kuma dabba wanda yake da ƙumba daga cikin tsuntsaye, manzan Allah ya hana cinsa. Sannan kuma sai aka zo aka ce to da aka ce kullu zinabin, to nau'o'i ne daban-daban, da akwai a nau'o'in zakoki da abin da ya shafi wannan, da akwai nau'o'in ƙananan dabbobi, hatta irin su angulu, duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana cin su. To sai aka zo maganan a doki, shi ma yana cikin abin da Allah ya halitta ne domin ado.
Amma akwai mazhaban da suka tafi akan makruhi ne cin doki, ba wai haramun ba ne kai tsaye, da alfadari da kuma jakin, wato jakin gida, wanda duk shi ma suna cikin abubuwan da wasu suka ce makruhi ne, amma kuma malamai mafi yawa sun tafi akan haramcinsu, sai dai abin da buƙata ya zo zuwa gare shi. Domin wanda suka ce makruhi din ne sun tafi ne akan an je yaƙi an rasa abinci, manzo Allah ya yi umarni da wato ya ba da daman a ci wato naman ɗaya daga cikin waɗannan dabbobin, kamar doki kenan. To amma idan muka lura da buƙata ne na abinci da kuma buƙata ne na damuwa ya sa manzon Allah ya ce, to kaga ya shiga famani durra gaira bagin wala adin fala isma alaihi. Buƙata ne ya kawo haka, buƙata kuma in ya zo ko macecce ne, Allah Ubangiji bai haramta ci ba.
Na'am.
Sannan sai kuma a wato abin da suka shafi kaman alfadari, duka ana riskar da su da wancan ɓangaren, kaman abin da ya shafi a kare, duka ana riskar da su da kullu zinabin, tunda kare shi ma yana da fiƙa da sauransu. Ma'ana duk wani dabba muftaris wanda yake farauta, to yana cikin abubuwan da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani cikin sunnansa da cewa ya hane mu gabarin cin duk wani abu wanda yake da fiƙa, ko kuma wani dabba wanda wato wani tsuntsu wanda yake da makhlab, kumba kenan, yake farauta da kumba. To yanzu za mu tashi a aya na 150, wa alal ladzina hadu. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعزم، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون.
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي زفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. وعلى الذين هادوا، Allah Ubangiji ya ce duk waɗannan abu da Allah ya ambata cewa ya halatta su, to su Yahudawa fa da aka haramta musu wasu shashen abu, me ya faru? Allah ya ce wa alal lazina hadu, amma akan wanda suka ce wato wanda suka zamo Yahudawa. Ina ga kalman hada da Yahud da kuma abin da yasa aka kira su da Yahudawa, wannan mun yi bayanin sa a cikin Suratul Baqara. Wasu sun ce nisba ne zuwa ga Yahuza ɗan annabin Allah Yaqub alaihi salam. Wasu sun ce a'a, fi'ilin hada Yahudu ne, idan mutum ya karkace gabarin gaskiya sai a ce masa ta hawwada, shi yasa aka kira su da Yahudawa. Wasu kuma suka ce a'a, sunan addinin su ne Yahudiyya, wato Yahudanci. Don haka shi Yahudanci din ba laifi ba ne, addinin annabi ne ya zo ya goge shi. Shi yasa idan aka zo ba a zagin Yahudanci kai tsaye, sabila da addini ne daga cikin addinan da Allah ya saukar, kamar yadda wasu malamai suka faɗa. To wa alal ladzina hadu, waɗanda suka zamanto cikin Yahudawa ko waɗanda suka zamo Yahudawa, haramna kulla zi zufurin, mun haramta musu duk wani dabba wanda yake da falce, wa min al-baqari wal ghanami, daga cikin wato shanu da kuma tumakai, haramna alaihim shuhumahuma, mun haramta musu kitse na shanu da kitse na tumaki, illa ma hamalar zuhuruhuma, sai dai kitsen da ya sarƙafa a bayan wato saniya ko tinkiya ko rago, to wannan babu laifi tunda babu yadda da a yi su raba shi da nama. Awil hawaya, ko kuma abin da ya shafi kayan ciki, kitsen da ya riga ya cuɗanya da kayan ciki, shi ma wato Wato wannan Allah bai hana musu ba. Aw makhtalata bi azm, ko kuma kitsan da ya cuɗanya da ƙashi, shi ma ɗin dole ba za a iya raba tsakanin naman da kitsan ba. Allah ya ce zalika jazainahum bi baghihim, wannan mun saka musu ne sakamakon zaluncin su da ƙetare iyakansu. Wa inna lasadiqun, kuma lallai mu masu gaskiya ne a cikin abin da muka faɗa maka ya Rasulallah. To su Yahudawa ba su gushe ba suna saba ma Allah, Allah Ubangiji kuma yana intiƙami daga laifukan da suke aikatawa. Gwargwadon laifukan da suke yi, gwargwadon abubuwan da Allah yake turo musu na nau'o'in jarrabawa. Allah ya faɗa mana a cikin Suratul Baqara. Ina ga Suratul Baqara tana daga cikin surorin da ta yi ta maimaita batun wato Banu Isra'il, Banu Isra'il, Banu Isra'il. A tun daga yadda Banu Isra'ila suka Allah Ubangiji ya umarce su akan yanka saniya, har zuwa yadda Banu Isra'ila suka zama suna ɓoye gaskiya, yadda Banu Isra'ila suke ce su ‘ya'yan Allah ne, yadda Banu Isra'ila suke yaƙan junansu, suke kashe junansu, yadda Banu Isra'ila suke munafirci wa manzon Allah, duk Allah Ubangiji ya faɗa mana. Har abin da ya shafi tsakaninsu da Annabi Musa, yadda Allah Ubangiji ya ce idan da su shiga Madinatul Qudus, su shiga suna cewa hittatun, Allah ka gafarta mana zunubanmu, sai suka shiga suna ce hintatun hintatun, Allah ka saukar mana da kayan abinci irin na kayan amfanin gona. Fabaddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum fa anzalna ala allazina zalamu rijzan minas sama'i bima kanu yafsukun. Suka canja maganan da Allah Ubangiji ya ce su faɗa, sai Allah Ubangiji ya saukar musu da tsawa. Da ma yanda suka ce su ba su yarda ba, ba za su yi imani da Musa ba sai sun ga Allah ido da ido. Lan numina laka hatta nara Allah jaharatan fa akazatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Ba da mu imani ba sai mun ga Allah ido da ido. Bayan kafin nan sun ce su sai sun ji maganan Allah. Aka zaɓi mutum 40 suka tafi miƙati, suka je suka ji maganan Allah. Sai suka ce to gaskiya mu bara mu yarda ba sai mun gan shi. Sai kun gan shi kuma, to Allah sai ya yi fishi, Allah sai ya saukar musu da tsawa. Wannan tsawon sai ta kashe su gaba ɗaya ko ta sumar da su a wani ƙaulin. Annabi Musa ya yi ta magiya ma Allah, ce Allah to idan na koma gurin mutane na ban san abin da zan ce musu ba. Sun zaɓo zaɓaɓɓu ne daga cikinsu, suka ce su zo su gane musu, su jiye musu. Don haka yanzu in na koma gaba ɗayansu sun mutu, me zan ce musu? To shine Allah Ubangiji ya sake raya su, shine summa ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun wa zallalna alaykumul gamama wa anzalna alaykumul manna was salwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. To kaga wannan duk Allah ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka a cikin surorin da suka shige, a cikin suratul An'am ko suratul Nisa'i ne, Allah Ubangiji yake faɗan yadda aka la'ance su, lu'inan lazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Allah Ubangiji zalika bi annahum A suratul Ma'ida ne ko?
Ma'ida.
Allah ya la'anci Banu Isra'ila a harcen Annabi Dawud da harcen Annabi Isa saboda tsaban ƙetare dokokinsu na Allah. Duk lokacin da suka zo da wani mummunan sara na mummunan ta'ada, ba za su taɓa barin wannan abun ba, ko yayi da a yi da su, ko yayi da a yi da su. Mun karanta can a Bakara, wa laqad alimtumul ladzina atadaw minkum fi sabti fa qulna lahum kunu qiradatan kasi'in. Sun ƙetare iyaka, an ce kar su je farautan kifi ranar Asabar, suka je. Dalilin haka Allah Ubangiji ya mayar da su birrai. Faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Duka waɗannan suna nan da yawa wanda Allah ya faɗa mana. To Allah ya ce waɗannan Yahudawa daga cikin ƙetare iyakan da suke yi ya jawo mun haramta musu wani nau'o'in wato wani nau'o'in abinci wanda aka halatta ma sauran mutane.
Duk lokacin da suka aikata wani laifi, sai Allah ya duba wani abu mai daɗi wanda suke so, sai Allah ya ce to na haramta muku cin kaza. In suka sake, sai Allah ya sake ce na haramta muku cin kaza. In suka sake, sai Allah ya sake ce na haramta muku cin kaza. To Allah dalilin shishiginsu da ƙetare dokokinsu, Allah Ubangiji ya haramta musu duk wani dabba wanda yake da ƙumba, kaman a ce maka kaza, ko a ce maka agwagwa, ko a ce maka talotalo, ko a ce maka dai waɗannan nau'o'in tsuntsaye ƙananun dabbobin nan. To Allah Ubangiji ya haramta ma Banu Isra'ila waɗannan dabbobin. Abin da ya shafi tumaki da shanu kuma, sai aka ce to a tumaki da shanu ma ba komai ba ne ya zama halal. Kitsan bara ku ci ba, haramun ne kitsan a gare ku, sai dai abin da ya zamo wato yana sarkafa a naman baya, abin da ya zamo yana cuɗanya. Ubangiji ya ce zalika jazainahum bi baghihim, haka muka musu sakamako da zaluncinsu, wa inna lasadiqun, mu ɗin nan lallai wato masu gaskiya ne cikin abin da muke maka wahayin sa ya Rasulullah. Na'am.
فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Fa in kazzabuka faqul rabbukum zu rahmatin wasi'a wa la yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimin. Fa in kazzabuka, idan sun karyata ka ya Rasulullah, dama sun saba karyata ka, to ka faɗa musu, faƙul, ka ce musu, rabbukum zu rahmatin wasi'a, ka ce a abun mamaki, yanzu kafircinku ya kai ubangijin da ya halicce ku kuna ƙaryata shi, amma Ubangiji rahamansa yana da yalwa, shi ya halicci bawa, amma kuma bawan yana saba masa, amma bai kama bawan ba, yana ƙoƙarin ya shiryar da bawan kuma yana jin kan wannan bawan. Fa in kazzabuka faqul rabbukum zu rahmatin wasi'a. Aka ce nan wajen wato ijab ne, manzon Allah kaman abun mamaki ne, abun mamaki kuna ƙaryata Allah, amma Allah rahamansa mai yalwan nan yana ci gaba da jin kanku da shi. Wala yuraddu ba'suhu, amma fa duk da Allah zu rahmatin wasi'a, ma'abocin rahama mai yalwa ne, ba a mayar da azaban da ya shirya azaban anil qaumil mujrimina, ga barin mujrimai wanda suka yi laifi suka saba masa, babu wanda zai hana su haɗuwa da wannan azaba. Saboda dama sun karyata azaban, sun ce su babu ruwansu, ba su ma yarda ma da akwai imani ba, ba su yarda ba. Don haka ranar alkiyama dama sun ce Allah ya ce mana a cikin suratul Bakara, sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Daidai ne ka fadakar da su ko baka fadakar da su ba, ba za su yi imani ba. A wani wajen sun ce sawa'un alaina aw asta am lam takun min alwa'izin. Daidai ne in ka ga dama ka yi wa'azi, in ka ga dama ka yi shiru, mu dai ba za mu shiryu ba. Dan haka ranar kiyama azaban da Allah zai musu sai ce to irin abin da kuke yi shi za a muku kuma fa. Islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Ku ɗanɗana wannan azaban, ku shiga cikin wannan azaban, ku haƙura ko kar ku haƙura, duk daidai ne a gurinku. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun, iyaka ana saka muku da abin da kuka zamanto kuna aikatawa ne. Shi yasa da ka ji a wani ayoyin Allah yana ce yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, suna yaudaran Allah, amma Allah dai musu sakamako da irin aikin da suke yi. Sayajzihim wasfahum, dai musu sakamako da irin abin da suke sufantawa suke aikatawa. To fa irin abin da suke sufantawa ne za a ce to yanda kuka ce a duniya a muku wa'azi ko kar a muku wa'azi daidai ne, to yau ma ku ɗanɗana azaba, ku yi haƙuri ko kar ku yi haƙuri daidai ne. To wannan aya tana nuni zuwa ga Rahman Ubangiji, wanda Rahman Ubangiji, Allah Ubangiji yana cewa wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rahmana ta yalwaci komai da komai.
Na'am.
To shi Rahman Ubangijin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tun ranar da Allah Ubangiji ya halicci sama da ƙasa ya rubuta cewa rahamana ya rigayi fushina. Don haka idan aka zo ana ƙirga ayoyin rahma, ana ƙirga ayoyin wa'id, ayoyin azaba, sai a samu ayoyin rahama sun ninka ayoyin azaba. Ayoyin rahama sun fi ayoyin azaba.
Na'am.
Haka Sayyidina Ali ibn Abi Talib yake cewa, yace idan ka zo ka duba ayoyin da Allah Ubangiji yake nuni zuwa ga rahmansa, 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 sun yadda shi. Wani kuma ka gan shi gashi nan yana ƙoƙarin biyayyan, amma kuma Allah bai yi niyan shiryan shi ba, da biyayyan nasa da shi zai halaka. Shi yasa akwai abin da mutane da yawa ba su sani ba. Ina yawan karanta mana waɗannan abubuwan a babun wato azwaq da kuma ma'anoni na maganganun sufaye. Bawa da yawa idan ya ga yana kula da ibada, ya gan shi kamar yana da tsoron Allah, yana da ƙoƙarin kaza, sai ruɗuwa ya ruɗe shi har yana jin cewa shi wani na daban ne, ya ɗaukaka, ya fi ma mai saɓan Allah, yana ganin mai saɓan Allah da idan wulaƙanci. Duk wanda ya san Allah Tabaraka wa ta'ala, dan ya gan shi akan wani aiki na biyayya ba zai taɓa ruɗuwa ba. Wala ya'manu makrallahi illa alqaumul khas illa alqaumul khasirun ne ko qaumu Illa alqaumul khasirun.
قوم.
Babu wanda yake amincewa wa shirin Ubangiji sai waɗanda suka yi asara. Shi yasa Maulana Shehu Ahmadu Tijjani ya ce kar ku yadda ku amince da shirin Ubangiji. Idan Ubangiji ya ce kaza, to kai iya ƙoƙari ka tsaya tsakanin ma bainal khawfi war raja'i, tsakanin tsoro da kwaɗayi. Kar ka yarda ka rabu da addu'an Allah ya maka kyakkyawan ƙarshe sai ka ga ƙarshen ka. Duk biyayyanka, idan Allah Ubangiji ya juya littafinka daga ƙarshe, shikenan sai ka halaka. Shine hadisin ai Abdullahi ibn Mas'ud ko inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nari fayadkhulaha. Ɗayan ku za ku iya ganin sa tiriyan tiriyan na aikin kirki, na kaza na kaza, azumi, sallah, hajji, ibada, amma daga ƙarshe kuma ƙarshensa sai ya yi muni. Allah ya kare mu. Shine Ibnu Ata yace rubbama fataha laka babal amali wa lam yaftah laka babal qabul. Ka iya ganin Allah ya buɗe maka kofan aiki, kana ta aiki, kana ta ibada, amma Allah bai buɗe kofan karɓan aikin ba, kayi bai karɓa ba. Wa rubbama qada alayka bizambi fa kana sababan lil wusul. Ta iya yiwa kuma kaga Allah ya jarrabe ka kana aikata wasu zunubi, amma wannan zunubin su ne dalilin da zai sa ka sadu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Me yasa? Saboda wancan da yake ibadan, yana ibadan yana jin girman kai a zuciyarsa, yana jin cewa ai shi mai biyayya ne. Wannan kuma da yake zunubin, yana yin zunubi amma a ransa yana jin shi kashashen bawa ne, mai rauni, mai neman rahaman Allah, yana nadama, yana kaskantar da kai. To zunubin da yake yi yake tuba sai ya jawo masa saduwa da Allah akan biyayyan da kake yi kai kana girman kai, sai ya hana ka saduwa da Allah.
نعم.
Rubba ma'siyatin awrasat zullan zullan wa inkisaran khairun min ta'atin awrasat izzan wastikbaran.
نعم.
So da yawa saban da ta sa mutum kaskantar da kai da tawadi'u da neman gafaran Allah ta fi biyayyan Allah da zai sa mutum girman kai da takama da jin cewa shi wani tsarkakakken mutum ne.
نعم.
Saboda haka mutum ya yi taka tsantsan ƙwarai da gaske. A mutum ko da yaushe zamanto tsakanin tsoro da kuma wato kwaɗayin abin da yake gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. A wannan ayan da akwai wato alwa'du da alwa'id, wato alkawari na abin da ya shafi wato raja'i da kuma tahdid na abin da ya shafi tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ka ji an ce maka tsoron Allah, ba ana nufin wai tsoro ne irin wanda ake yi ma wani abu mai cutarwa ba, kamar yadda mutum yana tsoron maciji, yana tsoron wuta, yana tsoron kunama, yana tsoron kaza. A'a, shi Allah ba mai cutar da mutane ba ne, balle ka masa irin wannan tsoron. Idan ka ji Allah ya ce a ji tsoronsa, wa iya ya fattaqun, wala takafuhum wa khafuni, wala takshawhum wakhshawni, duk waɗannan ana magana ne akan tsoro na ganin girma.
نعم.
Tsoro na ganin girma. Yanzu misali, wato yaro da aka ce ya je makaranta ya tafi ƙwallo, sai ya dawo gida ya haɗu da mahaifinsa, mahaifinsa ya san laifin da ya aikata, zai ji tsoron mahaifinsa har yana ɓari yana karkarwa, amma ba yana tsoron mahaifinsa don ya san mahaifinsa makiyinsa zai cutar da shi ba ne. A'a, yana tsoron wato yaya zai da wani fiska zai iya kallon mahaifinsa.
An gane ko?
Na'am.
To idan an ce tsoron Allah, ma'ana tsaban son Allah da ganin girman Allah da kuma ni'imomin da Allah ya maka da kyautan da Allah ya maka, sai kana jin kunyansa, kunya mai cuɗanye da tsoro, ta yanda kake ganin ya maka duk wannan kyautan amma baka yi umarnin shi ba, baka yi mishi biyayya ba, baka kiyaye dokokinsa ba, sai ya zamanto da tsoro da ganin girma ya cuɗanya a zuciya. Amma Allah ai ba mungu ba ne, Allah mai son mu ne, Allah mai ƙaunan bayin shi ne. A ina ne a ƙur'ani za ka ji ko ina Allah yana ce maka gafurur rahim, halimun shakur, mai gafara, mai jin kai, mai tausayi? Duk yanda kaga ya kawo maka ayoyin azaba, to take zai kawo maka ayoyin rahma, dan ka san rahamansa fa yana tare. Duk lokacin da ka ji ya ce an ba mu wani littafi ta hannun hagu, zai ce maka fa ga wani an bashi ta hannun dama. Duk lokacin da ka ji an ce an tanadar da wani abun tsoro a cikin wuta, sai ka ji an ambata maka aljanna, tilkal jannatu allati wu'idal muttaqun, aljannan da aka tanadar wa masu tsoron Allah, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Saboda haka wato idan ka ji ana maganan alkhawf war raja, shi yana cikin babi ne na al-yaqinu wal ma'rifa, yaqini da ma'rifa. Wanda yayi yaqini da Allah, ya san Allah tabaraka ta'ala, zai ji tsoron Allah, amma tsoro mai kunshe da soyayya, ba tsoro wanda yake kunshe da damuwan cewa wato Allah Ubangiji ya halice ka ne saboda ya gana maka ukuba ko ya gana maka azaba. Wannan duka a mumini ya kamata ya kyautata zatansa ga Allah tabaraka ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, khaslatani laysa fawqahuma min alkhairi shay'un. A ɗabi'u guda biyu ba alherin da ya fi su, husnul zanni billahi wa husnul zanni bi ibadillahi, kyautata zato ma Allah da kyautata zato wa bayin Allah. Haka ɗabi'u guda biyu babu sharrin da ya fi su, munan ta zato ma Allah da munan ta zato wa bayin Allah. A wani hadisin kursi ma Allah ya ce, ana inda zanni abdi bi, ina yanda bawana yake zato na.
Na'am.
Ta haka da Allah mutum ya bar irin munanan zato da munanan wasuwasi da shakka da kokonto da tunanin wani abu dai same shi, a'a wani abu dai faru da shi, a'a yaya rayuwansa a gaba dai zamo, a'a na tsoron talauci. Dukka idan ka kiyaye dokokin Allah ba sai ka kai kanka da tsoron komai ba. Allah Ubangiji ya ce, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk. Kawai ka yi umarni ma iyalanka da ibada, ka yi umarni ma iyalanka da sallah, kuma kai ma ka yi ƙoƙarin kula da ibada. Ba za mu tambaye ka komai na arziki ba, kar ka damu da maganan arzikin ka, mu da mu azurta ka. In dai ka kula ma Allah da dokokinsa, Allah ba zai tozarta ka ba.
Na'am.
Saboda haka kar ka ji tsoron gaba, kana tunanin yaya zan kasance a gaba, gaba na hannun Allah. Allah shi ya san gaban kuma shi ya halicci gaban, kuma rahamansa shine a gaban. Ka kyautata ma Allah zato. Kar ka yi tunanin kuncin arziki. Allah shine ar-razzaqu zul quwwatil matin, wanda ya wadata gabarin halittunsa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu zul quwwatil matin. Fa in kazzabuka, in sun karyata ka, fa qul rabbukum zu rahmatin wasi'a, ka faɗa musu ubangijin kuma abocin rahma mai yalwa. Wala yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimin, bara a mayar da azabansa. Yuraddu a nan mabniyun ala ma lam yusamma fa'iluhu ne, dan haka anil qaumil mujrimin, a ba'su sai ya zamanto a wato na'ibul fa'il, shi yasa ya zamo marfu'un. Wala yuraddu ba'suhu anil qaumi bai zamo ba'sahu ba.
Na'am.
Ba'su sai ya zamanto na'ibul fa'il marfu'un wa huwa mudafun.
Na'am.
Shi kuma hudin damirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahallil jarri mudafun ilayhi, an kuma harful jarri al qaumi al majrur bi harfil jarri an kenan, wa huwa mudafun, al mujrimina mudafun ilayhi.
Na'am.
Sayaqulu alladhina ashraku.
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. Allah ta'ala ya ce waɗannan mushrikan Makka da suka ce sun haramta wasila da sa'iba da ham da wato waɗannan nau'o'in abin da suka haramta wa maza suka halatta wa mata da kuma yadda suka yi, Allah ya ce to waɗannan mushrikai fa da su ce maka da Allah ya so da ba mu yi shirka ba da mu da iyayenmu, da ba mu yi tarayya ma Allah ba. Wannan shirka da kake ce muna shirka muna shirka, to fa da Allah ya ga dama, ai Allah da ya bar mu muna shirkan ai yana da sanin sai ya bar mu muna shirkan, inda ya ga dama da ba zai bar mu mu yi shirkan ba, da zai turo wanda za su hana mu. Wala haramna min shay'in, da Allah ya ga dama da ba da mu haramta komai ba, da ba da mu haramta wasila, bahira, sa'iba, ham, da duk ba da mu haramta su ba.
Na'am.
Kazalika kazzaba allazina min qablihim. Allah ya ce wa manzon Allah ai haka waɗanda suke gabaninsu suka zama suna ƙaryata annabawan Allah hatta zaƙo ba'sana, har sai da suka ɗanɗana azabanmu. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, shin a gurinku akwai wani ilimi dangane da wannan abin da kuke faɗan ku fito mana da shi? In tattabi'una illa zanna, babu wani abin da kuke bi sai zace-zace, wa in antum illa takhrusun, kuma ku ba komai kuke yi ba sai ƙarya. A su waɗannan mushrikai dama sun san akwai Allah. Duk dodannin da suke cewa suna bauta ma wannan dodannin, ba wai suna nufin wannan dodannin su alloli ba ne, a'a, nufinsu shine wai ruhin Allah na sauka cikin wannan dodannin. Tun daga kan dodannin da aka suranta wala ya gusa wa ya uka wa nasara wa kad adallu kasira, ko waɗannan wanda suka yi suransu suka mayar da su abun bauta, da kuma Lata da Uzza da Manata da duk waɗannan abubuwan, sun san cewa ba Allah ba ne. Wai su sun ajiye su ne a matsayin su wato wasu kurwa ne ko wasu gumaka ne wanda ruhin Ubangiji yake sakowa a ciki, don haka suna bautan Allah, suna bautan waɗannan gumakan. Don haka mafi girman abin da Allah Ubangiji yake ƙi shine shirka ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna shirka la zulmun azim, lallai shirka shine babban laifi, shine zalunci mafi girma. La in ashrakta la yahbatanna amalu, idan kai shirka duka aikinka zai ruguje ya ɓaci. To waɗannan mushrikai da annabi yake kiransu sai suka ce law sha Allahu ma ashrakna, da Allah ya so ai da ba da mu yi shirkan ba ma. A lokacin sai suka koma zuwa ga Allah suna nuna ai Allah ikonsa ne, ya ce da Allah ya nufa da kula da kwakwalwansa da hankalinsa.
Na'am.
Yasa Allah ya halitta wa mutum tunani, ya halitta wa mutum hankali domin ya mayyaze shi da sauran halittu. Mutum ne kuna zaune kawai sai ya shigo cikin ku tsirara, babu kaya a jikinsa, sai a'a, ya za ka shigo tsirara? Sai ya ce maka a ba haka Allah ya yi ni ba, ai haka aka halicce ni, duk abin da dan sa a jikina ai kawai wannan ƙarya ne, ga yanda na zo duniya ne. Kaga wannan abin da ya faɗa ɗin haka ne, da gaske ne, amma kuma Allah bai umarce shi da wannan ba.
Na'am.
Ko mutum ya yi kisa ya ce maka to ai Allah ne ya kashe shi, tun da dama kowane wanda aka kashe shi ya mutu ne akan ajalinsa. Kullun ya mutu ala ajlihi walau maqtul, kowa akan ajalinsa yake mutuwa ko da kashe shi aka yi. Amma ka kashe mutum a zo a ce me yasa ka kashe shi, sai ka ce a'a Allah ne ya ɗauki ransa, Allah ne ya kashe shi. Eh, Da gaske Allah ne ya ɗauki ransa, amma wa ya yi aika aika? Kai kai. Saboda haka cewa Allah ya nufi ka yi shirkan, a'a, eh, Allah Ubangiji shi ya halicce ka a bacecce, amma bai ce maka ka yi shirka ba, saboda inna Allah la ya'muru bil fahsha. Allah baya umarni da mummunan aiki. Allah bai sa ka kai shirka ba, Allah bai sa ka kai zina ba, Allah bai sa ka kai ƙarya ba. Duk wani abun da ake saba, Allah Ubangiji bai umarce ka da wannan mummunan abun ba. Dan haka da suka ce walau sha Allahu ma ashrakna wala aba'una, da Allah ya so da ba mu shirka ba mu ko iyayenmu. Allah sai ya ce to ka faɗa musu ya Rasulullah, kazalika kazzaba allazina min qablihim, haka waɗanda suke gabaninsu suka ƙaryata manzannin Allah, suka ƙaryata ayoyin Allah, hatta zaqu ba'sana, har sai da suka ɗanɗana azabanmu.
Sallallahu
Abin da yasa Allah yake kissanta ma Annabi Muhammad maganganun manzanni, a ce maka akwai Annabi Yusuf yana da suransa sukutum, haka da akwai sura sukutum na Annabi Luqman, akwai sura sukutum haka na annabawa. To me yasa Allah ya kissanta ma annabi labarin annabawa? Saboda wa'azozi da al'umman annabi da su lura da shi, da kuma yadda za a rarrashi zuciyar manzon Allah. Kullum na kusu alaika min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka. Duk abin da muke kawo maka na kissoshin manzanni muna yi ne don mu tabbatar da zuciyanka, kasancewa ba kai ba ne faro a manzanni, kuma a manzannin ma da suka zo ƙaryata su da aka yi, kafin a ƙaryata ka, su ma manzannin an ƙaryata su. Fa in kazzabuka faqad kuzziba rusulun min qablika, ko in sun ƙaryata ka gabaninka, ai sun ƙaryata manzanni da sun zo da littattafai, sun zo da ayoyi, amma suka ƙaryata manzannin. Sun ma tambaya sun ce a nuna musu ayoyi wanda wannan ayoyin da ya sa su yi imani, amma duk lokacin da aka nuna musu ayoyin ba su yin imani din. Duk lokacin da aka nuna musu abin da suka tambaya ba su yin imani din. Annabi Musa da aka ba shi ayoyi guda 10 daban-daban, walaqad atayna Musa sab'a ayatin bayyinatin, ayoyi tis'a ayatin bayyinatin, ayoyi guda 9 daban-daban. Waɗannan ayoyin duk bai saka su sun yi imani ba. A'a ayoyin sanda, a'a ayoyin haske, a ya saka hannunsa a hamata ya yi haske, a'a ayan kogi ya zama jini, a'a ayoyin kwaɗi da aka jarrabe su da shi, a'a ayoyin ƙwarƙwata da duka waɗannan ayoyi daban-daban duka sun gani da idansu. Amma kuma idan ka duba Ƙur'ani da aka ga wanda aka fi kowa faɗan annabin da aka fi kowa faɗan fama da al'umman da ya yi babu kamar Annabi Musa. Yau shine a Misra yana fama da Fir'auna, shine da Banu Isra'ila, shine a Madiyana, shine a can, shine da Musa Samiri, shine da Ƙaruna, shine da ga sunan Bal'amu ibnu Ba'ur, duka gashi nan dai. Wannan duka abubuwa ne da Allah yake faɗa wa manzon Allah, domin manzon Allah dama ya sani. Shi manzon Allah duk abin da aka yi kafin ya zo duk Allah ya sanar da shi. Duk abin da aka yi kafin ya zo Allah ya sanar da shi. Abin da za a yi bayan ya tafi ma Allah duk ya sanar da shi. Akwai ranar da manzon Allah ya hau kan mimbari ya yi ta bayanin farkon duniya, sai da manzon Allah ya kawo bayanin har zuwa zamaninsa, sannan ya ɗauki bayanin ya yi ta bayanin sai da ya kai ƙarshen duniya, sai da ya faɗi duk abin da zai faru da abin da ya faru. Huzaifa ibn al-Yamani ya ce kai duk wani wanda zai fito ya jagoranci wata ƙungiyar ta'addanci ko wata ƙungiya na firka a musulunci, sai da annabi ya faɗi sunansa da sunan babansa. Sai da rana ta faɗi manzon Allah ya ce to alkiyama kenan, komai na faɗa muku.
La ilaha illallah.
Huzaifa ya ce wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Don haka annabi mafi sani ne, a alamu man asnada anhu ruwat wal hukama'u, shine mafi sani wanda masu ruwaya suke dangana ruwaya gare shi, masu hikima suke danganta magana zuwa gare shi. Don haka ya sani, amma ana faɗa ne domin wa'azantarwa ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wa'azantarwa ga waɗannan mushrikai. Kazalika kazzaba allazina min qablihim hatta zaqu ba'sana qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa zanna. Wannan duk abin da kuke bin zato ne, shi kuma zato shine mafi ƙaryan magana. Azzannu akzabul hadis, zato shine mafi ƙaryan magana. Shi yasa Allah Ubangiji ya hana Zato, ya ayyuhal ladzina amanu jitanibu kathiran min az-zanni inna ba'da zanni ismun. Ku guji yawan zato, ku guji yawan zargi, ku guji yawan munanan tunani. Akwai waɗanda suke da irin wannan ciwon cikin ɗabi'ansu na wanda zaka ga mutum yana saurin tahakkum akan abubuwa kafin ya yi istikra ya gane ainihin menene abu, sai ya yi saurin ci da ƙarfi ya je ya hukunta abu saɓanin tunaninsa, sai ya zo ya gama hukuncin, daga baya abin ya zo ya bayyana masa ba haka ba ne. Saboda haka duk lokacin da ka ga wani abu sai zargi ko zato ya shiga cikin zuciyarka, to ka dawo cikin taitayinka, ka kalli abin a hankali, ka bi abin bil istiqra'i wa dikka, ka bi shi mataki mataki kafin ka yi approach, ka yi magana a kai. Dan ɗabi'un wawaye ne da marasa ilimi da alfashilun. In an ce alfashilun, taɓaɓɓun mutane da ba za su iya yin nasara ba, saurin hukunci da zargi da zato. Idan ma kana da wannan ɗabi'an, ka nisance shi, zai raba ka da mutanen kirki da yawa, zai raba ka da alkhairi da yawa, zai sa kana jin haushin kanka, kai da kanka kana faɗa da kanka, kana jin haushin kanka, ka tsani kanka. Duk lokacin da ka zauna da mutane, to ka fahimci cewa yanda kake tunanin haƙuri kake yi da mutane, su ma haƙuri suke yi da kai, suke zaune da kai. Dole haka ne. Kai kaɗai ne kake haƙurin? Kai ma haƙuri ake yi da kai. Akwai abin da kake wanda ba a so, amma sai a yi haƙuri a kawar da kai. To kai ma akwai abin da in ka gani a gun mutane, kai da kanka kai haƙuri ka kau da kai, ka yi haƙuri ka kau da kai. Haka idan ka ga abu, a maimakon ka zo ka yi zato ka ƙulla abu, kira ka tambaya me kaza, ka fara istifhami, ka ba da dama a yi bayanin menene abin. In aka yi bayanin ka fahimci abin, ka gane yaya abin yake ko yaya abin yake, sai ka ɗau hukunci. Amma da yawa za ka ga mutane kawai kuna zaune da mutum rimi-rimi, wani kawai sai ka ga wai ya ganka a hanya ne, wai ya maka magana baka ji ba, wai ya maka magana ka share shi, shikenan wai, shikenan wai. Ka san damuwan da mutum yake ciki, ka san ma ko bai ma san kayi magana ba, ka san ma yaya ne. Ko ka ga mutum yana kulla cewa ai wani abokin gabana ne, yana zuwa malamai a kaina, yana kaza, yana kaza. Masu yawan kulla cewa wai ana gaba da su, kashi 80 duka su suke rayawa, ba wanda ma yake gaba da su, ba ma wanda yake kula su, ba a ma san ma suna yi ba ma. Kai ne baka iya mu'amala ba, baka iya zamantakewa ba, sai ka mayar da kanka kawai fauda tsakanin mutane kawai. Ka azabtar da kanka da kanka, ka yi fushi da kanka, ka ƙirƙiro laifi da kanka, ka hukunta kanka da kanka, sannan ka yi fushi da kanka. Shi wanda kake yi ma bai ma san kana yi ba. Saboda haka duk wannan yana cikin alamomin mutane tababbu: saurin yanke hukunci, saurin zato, saurin zargi. Duk abin da ka zata ko ka zarga dangane da mutum, da Allah ka dan kira shi ka faɗa masa, wane, na ga kaza da kaza, meye ne? Da Allah faɗa mun. Sai ya ce maka a kaza da kaza da kaza ne, oke kaza ne, to da Allah a gyara. Saboda galiban abin da yake haddasa gaba mai tsawon tafiya shine wato rashin communication, gap communication. Idan kaga an maka laifi ka faɗa, amma ba wai da ka faɗa ba ne da salon faɗa, saboda kila shi ba da haka ya faɗa ba, kai kuma kana zuwa kana masa faɗa, shi ma sai ya hausi abin ya zama faɗa. Awa ne kaza kaza kaza, meye kaza? Sai ce ai kaza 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 ne. Sai ka fahimci abin cikin sauƙi, in ma gyara da ka masa sai ka gyara masa cikin sauƙi. Amma ka hau kadami, ka kama gaba, ka kama rikici, ka je ka mayar kana ƙoƙarin ka gayyato wasu su zamo abokan gaban mutum. Wannan duk yana cikin ɗabi'un taɓaɓɓun mutane marasa albarka wallahi. Idan mutum ya gama tunaninsa, ya rasa kanda zai yi da kai, ya rasa yanda zai yi da kai, shikenan sai ya fara tunanin to shi fa tunda ya rasa yanda zai yi da kai, yanda zai yi ya ji daɗi shine ya gayyato maka wasu abokan gaba, ya mayar da su abokan gaban ka dan ya samu ƴan uwan yaki. Bai kamata mutum ya zama haka ba. Duk abin da zaka kulla wa mutum na makirci ma kanka kake kullawa. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Allah ya gyara mana zuciyarmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahabbukum ila Allah ahsanukum khuluqan ko ahasunukum akhlaqan almuwadi'una aknafan alladhina ya'lafuna wa yu'lafun. Manzon Allah ya ce kun san waye Allah ya fi so cikin mutane? Sahabbai suka ce waye?
Suna zaton za a ce wanda yake kwana na sallah, wanda yake sadaka. Annabi sai ya ce wanda yafi kyan hali, ahasunukum akhlaqun, masu kyawawan hali, almuwadi'una aknafan, masu kaskantar da kai, wanda da ka gansu masu sauƙin kai, masu saurin fahimta. In ka zo kana magana da su da ka ga suna fahimtan ka da kyau, masu sauƙin kai. Annabi ya ce alladhina ya'lafuna, wanda ake sabawa da su, lokaci kaɗan da ka zauna ka saba da su, su ma su saba da kai. Amma annabi ya ce mafi sharrin mutane su ne masu yawo da annamimanci, masu raba tsakanin masoya, masu ƙirƙirar laifi ma mutum bai ji ba bai gani ba, su dangana masa kuma su hukunta shi da wannan laifin. Allah Ubangiji ya kare mu. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa zanna wa in antum illa takhrusun. Ku ɗin nan ba wani abu kuke yi ba, ƙarya ne kuke kirkirawa kuke dangantawa ma Allah subhanahu wata'ala. Na'am.
قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهديكم أجمعين.
قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. قل كفدا موسى يا رسول الله، فلله الحجة البالغة، hujja wanda take kyautacacciyan hujja, isasshiyan hujja da babu wani hujja bayanta, shine hujjan Allah. Hujjan da Allah Ubangiji ya faɗa shine cikakken hujja. Qul falillahi alhujjatul baligha. In aka ce albaliga daga balaga ne, in an ce balaga kuma abu ya isa zuwa ga wani mataki, wato na wato isansa. Daga nan ake cewa ilmul balaga albalaga, saboda ilimi ne da yake wato kunshe da taudih da isar da ma'ana zuwa ga ainihin abin da ake nufi, ma'ana isar da kalmomi zuwa ga fahawa na ma'anin kalmomi ɗin. Qul falillahi hujjatul baligha, hujja wanda take gamsasshiya, fayyacacciya, wanda take a fili na Allah ne. Idan Allah ya yi magana shikenan magana ya ƙare, ba wani abu sama da maganan Allah kuma, tunda shine ya halicci mutane, ya halicci motsinsu, ya halicci maganganunsu. Duk abin da kai a gaban Allah kai, duk abin da kai kana tunanin a ɓoye kai, Allah Ubangiji ya sani. Duhu na kogi da duhu na sarari da duhu na sam da komai da komai, ba wani abu la ya azibu an ilmihi misqala, ba wani abun da yake ɓuya cikin ilimin Allah ko da misalin ƙwayar zarra ne. Don haka hujja nasa ne. Idan ya zo yana maka bayanin kanka, to kawai shiru da ka yi, arrahmanu fas'al bihi kabira. Shi ya halicce ka, shi ya san komai naka, don haka ba kai zaka. Yanzu baturen da ya ƙirƙiri kwamfiyuta da shi da kwamfiyutan, waye yayi wani ne? Ba shi yayi kwamfiyutan ba? Don haka idan ya zo yana bayanin kwamfiyuta, kwamfiyuta ita ne za ta yi bayani ta ce ga yadda za a yi amfani da ita? Wanda ya ƙirƙire ta shi ne. Wanda ya gina gida shi ya san yadda gidan yake, shi ya san lungunan gidan, shi ya san ɗakunan gidan. Don haka Allahn da ya halicce ka ya ƙawwama ka, allazi khalaqaka fasawwaka, to ubangijin da ya halicce ka ya daidaita ka yayi arrangin ɗinka fi ayi suratin ma sha rakkaba. Da Allah kar ka masa wani ɓoye ɓoye, babu wani munafurci tsakaninka da Allah. In za ka yi ɓoye ɓoye ma wani ma, to kar ka fara tunanin akwai abin da zai ɓuya ma Allah tabaraka wa ta'ala. Falillahi hujjatul baliga falau sha'a, da Allah Ubangiji ya so, lahadakum ajma'in, da Allah Ubangiji ya shiryar da ku gabaki ɗayan ku, da ba a samu bacacce ba. Lokaci yayi ne? Lokaci yayi? To mu je akramakallah.
قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
A bar rage mana mintoci fa. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون. الله تبارك وتعالى يتي كفدا مس يا رسول الله، Wai shi Annabi Muhammad, idan Allah ya ce ka faɗa musu, har abin da aka ce ƙul ɗin sai manzon Allah ya faɗa. Ba an ce masa ƙul ba, to da kawai ya faɗa mana. To saboda tsaban isar da maganan da Allah Ubangiji ya faɗa, ma ubaddiluhu min tilqa'i nafsi, ni kaina ba zan canja komai ba daga ƙashin kaina, abin da nake isarwa shine abin da Allah ya mun umarni da shi. To ƙul ɗin ma annabi sai ya ce ƙul, ƙul, ƙul huwa, ƙul hiya mawaqitu lin-nasi, ƙul huwa Allahu ahad, ƙul a'udhu bi rabbin nas.
قل هو نبأ عظيم.
Qul huwa naba'un azim. Gashi nan dai qul, qul. To nan ma Allah Ubangiji ya ce qul falillahi, qul falillahi alhujjatul baliga, qul halumma shuhada'akum. Ka faɗa musu, ku zo da shaidunku, ku zo da dalilanku. Alladhina yashhaduna anna Allah harrama hadha, wanda za su shaida cewa Allah ya haramta bahira da sa'iba da wasila da ham. Da Allah ku zo da hujjoji, ku zo da dalilai, ku zo da wanda za su yi muku shaida. Nan za ka gane Allah Allah ne.
نعم.
Allah yana da ikon yayi hukunci kai tsaye, amma sai ya ce da Allah a kawo shaida, a kawo dalili. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi. Ku zo, wad'u shuhada'akum, ku kira shaidunku, min dunillahi in kuntum sadiqin. Wanda ba Allah ba, indai ku masu gaskiya ne, ku kira shaidu. To dama a can Allah ya ce Allah shine akbaru shahada, shine mafi girman shaida, amma Allah ya ce ku zo da hujjojinku da dalilanku. To a nan idan alkali zai yi hukunci, babu ruwansa da cewa wane mutumin kirki ne, wane na san shi ai mahaddacin Qur'ani ne, wane na san shi ai ba zai yi haka ba. Babu wannan maganan a alƙalanci.
نعم.
Idan aka kawo ƙaran mutum, ina shaidu, ina dalilai, dalilai bayyanannun dalilai, ba ruwana da na san kaza, kawai zahiri za a yi amfani da shi.
نعم.
Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Hujja, wanda ya kawo ƙara shi zai kawo hujja, rantsuwa kuma wanda ya yi musu shi zai yi rantsuwa. Dan haka da a ce ni alƙali ne za a kawo min ƙaran gwani, to idan na zo fa baran ce a gwani mahaddacin Qur'ani, kai wanda ka kawo gwani ƙara a kai ka, a'a, hujjoji zan ce a kawo. Ko da na san gwani ba zai aikata abu ba, in dai an kawo hujjojin da sun tabbatar da wannan hujjojin, sun tabbatar da amfani, kawai wannan hujjojin da su zan yi amfani. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane biyu da su iya kawo min hukunci gurina, na iya yin hukunci na ɗauki haƙƙin wani, abinda na wani ne na ba ma wani. To duk wanda na ɗauki haƙƙin wani na bashi ya karɓa ya ci, kuma wani ne mai haƙƙin, to lallai wannan abin da ya zamo masa azaba, shi kuma wannan haƙƙinsa da aka mayar ma wancan da ya zamo masa ɗaukaka da ƙarin buɗe.
نعم.
To sai ka yi tunani ka ce, ah, to an ce manzon Allah basirun bi sirril gaibi, ya san gaibu, ya san abin da yake ɓoye, yaya za a kawo masa alƙalanci bai gane mai gaskiya daga mara gaskiya ba? Wannan haka wato alƙalancin duniya yake. Umirna an nahkuma bizawahiri wallahu yatawalla sarair. Zahiri da shi za a yi amfani. Idan mutum ya zo ya ce maka kaza, ba ruwanka da zuciyarsa, karɓa abin da ya bayyana maka a fili. To Allah Ubangiji ya ce ku kawo shaidunku, allazina yashhaduna anna Allah harrama haza, fa in shahidu, idan sun shaida, fala tashhad ma'ahum. In sun yi shaidan ƙarya, kar ka yi shaida tare da su, kar ka yarda da abin da suka zo da shi. Wala tattabi ahwa allazina kazzabu bi ayatina, kar ka bi soye-soyen rai irin na wanda suke ƙaryata ayoyinmu ya Rasulullahi.
صلى الله عليه وسلم.
Wallazina la yu'minuna bil akhirati, waɗanda ba su yi imani da ranar lahira ba, wahum bi rabbihim ya'dilun, kuma suna yin tarayya, suna shirka, suna haɗa Allah da koma bayan Allah wajen bauta. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan insha Allah. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammad, ya raya mu akan soyayyarsa, ya kashe mu akan soyayyarsa. Allah ya yarda da mu yardan da babu fishi a bayansa, ya ɗaukaka mu ɗaukakan da babu kaskanci a bayansa, ya azurta mu arzikin da babu talauci a bayansa, ya sada mu sadar wanda babu nisantawa a bayansa. Allah ya ba mu kowa abin da yake nema a duniya da lahira. Allah ya sauƙaƙe mana duk wani abu mai wahala. Allah ya Kar mu wahala akan duniya. Allah ka ɗauke mana wahalan duniya. Allah ka ɗauke mana bala'in duniya da fitintunin duniya. Albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya a jihar mu Bauchi da ƙasar mu Najeriya. Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci, ya kaskanta kafirai da kafirci. Allah Ubangiji ya ba mu ƙasan Iran nasara akan Yahudawa da Amerikawa. Allah ya ba su nasara mabayyani. Allah ya ba su nasara mabayyani. Allah ya karfafe su da ƙarfinsa, ya ɗaukake su da ɗaukakansa. Allah ya ɗaukaka musulunci albarkan manzan Allah. Maulanmu Sheikh Dahiru Bauchi, Allah ya ƙara masa karama, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya albarkaci 'ya'yansa da almajiransa da zuri'ansa da muridansa, albarkan Annabi Muhammad. Iyayenmu da suka ɗaura mu akan wannan tafarki, Allah ya biya su, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kai daidai ɗinmu zuwa gare su, ya gafarta mana kurakuran mu. Fatiha, Salatul Fatih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Digital Imam Online, haske ga al'umma.